Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 11. Wannan ita ya kamata ku yi wa tafsirin, domin ni tuni ta ajiye makamaina. Yana gama faɗar hakan ya fice, su ma fitowar suka yi. A tare suka shiga falon, ya nufi kicin inda ya ji motsin Ami. Ya same ta tana ta yanka latas. Amsar yankan yana yi mata hirar ɗiyarta. Ta dai sai hamdala take ta jerawa cikin ranta, tana mai fatan Allah ya sa rashin jituwar nan nasu ya zo ƙarshe kenan. A wani yammaci Abba da yaransa duk suna zaune a cikin gadon saman ƙaton gaban su wankakkun kayan marmari ne cike, suna sha ana firar cike da nishaɗi. Asim ya iso wurin ya gaisar da iyayensa suka amsa. Ya soma tsokanar twins cikin dariya suka gaishe shi. Amila da Amira suna su ma suka gaisar da shi. Ya amsa yana mai kafe Amira da idanu. Janye nata tai ta nemi sulalewa, Abba ya dakatar da ita. Komawa ta ta zauna ya gyaran murya. Asim, ga ta nan. Ta baka lambar Barista Akil, sai ka nesanta ta, ka yi masa gargaɗi akan ya fice daga hanyar ɗiyata. Ruɗanin da yake burin jefa ta ciki, to ya kiyaye kansa ko kuma shari'a ta raba mu. To Abu, amma me ya zafi da har ya kai da haka? Kuma ruɗanin menene? Ga ta nan gaban ka zaune, sai ka tambaye ta gaji. Yana gama faɗar hakan ya miƙe ya bar wurin. Ami da Twins suka rufa masa baya. Idanu ya zuba mata, ta yi saurin miƙewa, ya damƙo damtsa hannunta. Ya zaunar, in serious ya ce, "Me ya haɗa ki da wanda ya zamo ɗan mace bayan an shata muku iyaka da juna?" Kallonsa ta yi ƙara haɗe rai ya kuma cewa, "Ubansa ya bar wa uwarsa shi, ko bai sanar da ke hakan ba?" "Ni ka sake ni na ce," ta ce cikin sanyin kuka. Sakinta ya ce, "Ba ni lambar gaban naki." Harara ta zabka masa sannan ta soma karanto masa. Tana gamawa ta kuma yunƙurin barin wurin, ya fisgo ta ta faɗo jikinsa da hanzari. Ta tashi tana ya rufe hannu. "Ke baya, maza ki zauna ki min bayanin abin da yake miki da har ruɗani ya soma shigowa." Kallon Amila ta wace take ta latsa wayarta ta ce, "Sis, Sis Mila, help me ki masa bayani." "No, ba a wurinta nake buƙatar son jin maganar ba," ya katse ta. Cikin sanyi ta kammala yi masa bayanin komai. Shiru ya kamar ba zai yi magana ba, zuwa can ya numfasa ya ce, "Ba ni wayarki." Ta mika masa, ya ciro SIM ɗin MTN da Glo ya karya su. Ya jefa wayar aljihun gaban rigarsa ya bar wurin ba tare da ya kuma cewa komai ba. Kuka ta fashe da shi cike da baƙin cikin karya mata SIMs da ya yi, kuma ya tafi mata da waya ba tare da jin bayanin komai ba. Amila ce ta soma ɓata baki tana mai nuna mata kada ta damu da faruwar hakan, wataƙila wani abin zai yi. Ture ta ta tashi fu ta nufi ciki tana ci gaba da kukan baƙin ciki saboda rasa muhimman numbers da ta san ta yi. Abdul ne zaune a falo sadda ta shigo, da sauri ya miƙe ya tare hanyar shiga ɗakin Ammi dan nan ta nufa. Kallonsa ta da idanu jajir ya girgiza mata kai. Ta sunkuyar da nata tana mai kallon rock, sai kuma ta juya da sauri zuwa ɗakin su. Ya bayan ta yana cewa, "Yanzu abin da ke shirin yi shin yayi miki kyau kenan? Ke dai burin ki shine ki jefa Ammi cikin rashin kwanciyar hankali ko? Saboda kin san cewa ɓacin ranki tamkar nata ne. To wallahi tun wuri ki gyara wannan halin naki in ba so ki haƙƙin ta ya kama ki ba." Shiru tai ya ci gaba da cewa, "Na yasar da aka yi jarumtarki da juriyarki suka bar ki kika koma sokuwa. Ki yi ta kuka kamar itaciyar ɓaure, kuma komi aka yi miki yanzu ba kya juriya kamar da can. Haba dan Allah. Ya kamata a ce kin daina irin haka. Kin bar wasu twins filin." Nan ma bata ce da shi komai ba, ganin haka ya nufi hanyar fita ɗakin. Har ya kama handle ɗin ƙofa ya tsinkaye maganar ta. Banzar yayanku ne soko wanda yake baƙin ciki da walwalata. Dawowa ya kama hannunta ya ce, "Me kuma yaya Asim ɗin ya yi miki?" Bayani ta masa na abin da ya faru cikin sharar ƙwalla. Tana rufe baki Abdul ya ja tsaki. "Yanzu wannan abin har ya kai na zub da hawaye da har ke yunƙurin sanar da Ammi? Shi yasa na ce miki so kuwa, dan yanzu kin koma wata iriya mara danne abin. A da na san yaya kan yi miki abin da ya fi haka kuma ba wanda ke jin sa sai in har a gaban ɗayan mu ne aka yi, amma yanzu kin canza." "Yaya Abdul, gajiya ne shi yasa zuciyata ta gaza dannewa." Sassauta muryaye cikin rarrashi ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, amma ke ma sai kin yi watsi da kalmar tsanar da kike yawan kira masa, sannan za ki ga komai ya zo miki da sauƙi." "Ne ba yaya. Na ce muku tsanar Asim da shi aka halicce ni." "Ƙanwata kenan. Ni na tabbata wata rana na nan da zuwa da wannan kalmar taki zai baki kunya. Ki ji tamkar ki mai da shi ciki ki haɗiye a neme ta a rasa." "Tabbas zancen ka gaskiya ne yaya. Ni ma ba zan gaji da sanar da ita cewa wata rana ita ke da jin kunya." Amila ce ta amshe sadda ta shigo. Cikin tabe baki ta ce, "Bakin ku ya bi ku can. Dan insha Allahu ba zan taɓa zama inuwa ɗaya da gaban yayarku ba. Wallahi da zarar na yi aure zan kuma nesanta kaina da shi. Zumuncin ma sai na yi ra'ayi zan yi da shi." Kama baki Abdul ya kasa cewa komai. Dariya Amila ta kyalkyale da shi har tana dukawa. Da harara Amira ta bita kamar ta falle ta da mari take ji.
Ka san me yaya? Sai kin faɗa ƙanwata Mila. Zo mu je daga waje ka ji kada su o'o su hau min bori. Munafurci dodo ne kuma yakan ci me shi. Amira ta ce tare da shigewa toilet. Murmushi suka sake a tare, ta matsa dab da kunnensa ta yi whispering nasa. Zara idanu ya ja baya yana cewa, anya Amila, ba shari kika yi mata ba kuwa? Allah yaya, babu sharrin komi ciki, da gaske sis Mira na kishin yaya. Allah yaya, babu sharrin komi ciki, da gaske sis Mira na kishin yaya Asim, kuma ka san sai da su ake jin kishin abu ko? To fa wata sabuwa in ji 'yan caca, ya ce yana kama gemu. Ai yaya ba ita kaɗai ne kishin ya kamewa Ruhi ba, har da yaya Asim. Dan ma nashi tuni ya fito fili, hatta da Ami ta shaida hakan, kuma wallahi yaya Adam ya sanar da ni cewa har barci yana kasa yi da zarar bege Mira ya motsa mishi. Taɓɗijan, ai kam zan so ganin ya dramar tasu zai kasance a gidan auren su. Yar dariya Amila ta tana mai cewa, ka ji yaya da azarbaɓi. Kai dai ka so yi masa addu'ar Allah ya haɗa kansu kafin su Abba su tsaida da date ɗin bikin mu. Kada Hafiz ya samu nasara a bagas, a bar yayarmu da ciwon zuciya. Dungure mata kai ya ce, mara kunya, wai bikinmu ba ko kulle idanu ma. Da sauri ta fice tana dariya, shi ma cikin dariya da bayan ta yana mai addu'ar Allah dai ya sa ya daidaita kan 'yan uwansa cikin ransa. Fitowa ta ta zauna jikinta a sanye domin duk zantukansu ta ji. Kishi, kishi, kishi dai, shi ta yi ta maimaitawa a hankali a tashi. Kai sam ba zai yiwu ba, ruhina ya kamu da kishin wanda na tsana. Allah ya kiyashe ni taɓewa da wannan aikin banza. Wallahi ruhin Juwairiya na Hafiz ne har abada. A fusace ta canza kaya ta fice zuwa gidan Umma. Ko da ta isa gidan Umman bata na, sai ta zarce bedroom nata. Ta kwanta cike da jin wani kewa wanda ta rasa gano ko ta meye ne. Tsirawa hoton idanu take yi da ke bedside drawer. Ina son ku sosai, sanda nake jin zan iya muku kyautar raina. Dama a ce na rayu da kufa. Sai ta kankame hoton a haka barci ya ɗauke ta. A ranar Asim a binciken wayar Amira ya ɓata shi. Duk yadda ya so ya kama ta da wani laifi wanda zai mata barazana da shi, amma bai samu ba. Ya sha mamaki da ya ci karo da ababen addini cikin wayar. Bai samu waƙa ɗaya tal mai nuni da shagala ba. Wani sanyi ya ji na ratsa shi, lalle yanzu ya tabbatar da zancen Adam da ya ce ya kamu da son Amira. Amma sai dai wani shashi na zuciyarsa na gargaɗinsa akan faɗawa wahala, saboda abin da ya sani ne Amira ba ta taɓa son shi ba. Dafe kansa ya wanda ta ji yana juya masa. Kwanciya ya lumshe idanu yana mai jan istighfari cikin ransa. Kwanaki 2 kenan da komawar Amira gidan Umma, kuma har lokacin Asim bai dawo mata da wayar ta ba. Haka zalika ita ma bata yi masa maganar wayar ba, duk da kullum da safe sai ya shigo gaisar da su Umma. Ya kuma dawo da daddare yi musu sallama. A wayar Umma suke shan soyayyar su da Hafiz. Yau ma hirar suke sha a inda ke sanar da ita yana nan zuwa da yamma. Bayan sun kammala wayar sai Umma ta ce da ita, wai Amira ta, shin ina wayar ke faɗa ne? Na kin yi min magajiya da tawa. Tura baki ta tare da miƙiya za ta bar wurin. A'a mamana, ina kuma za ki tafi? Alhalin ina yi miki magana. Komawa ta ta zauna ta ce, matsala ta samu Umma, shine na ajiye ta. A rana ta farko kenan da Asmi mata abu ta kasa faɗa. Ayya, shine kika yi shiru kuma? Shine kika yi shiru? Ƙwaya tashi, maza yanzu yayarku ya kai ki, ki zaɓi kalar da kike so. No Umma ki bari, yaya Abdul ya ce zai kawo min wata. Ta kuma yin ƙarya don kaucewa fita tare da Asim. Kin tabbata zai kawo miki irin wacce kike so? I Umma, dan ni na sanar da shi ma kalarta. Good. Bude kanta ta kwanta saman lamps ɗin Umma tana mai cewa, Umma, tsefe min gobe nake son in je a wanke min. Tan mamana ta amsa. Tsifar ta soma yi mata suna yar firarsu. Lokaci ya zuwa lokaci sai Umma ta jijjiga kai ta saki murmushi. Har dai Amira ta ce, Umma na, ga dukkan alamu da magana a bakinki wannan ƙayataccen murmushin ba haka nan take fitowa ba. Wani murmushin ta kuma saki sannan ta amsa, ina tuna wani lokaci ne a can baya da Let Sadiya ta kwanta irin haka, ina yi mata tsifa, amma sai dai ita da ƙaton ciki a jikinta wanda yake dab da fitowa duniya. Shine na tuno wasu kalamai da take yi min a lokacin wanda ya yi ta sanyaya ni murmushi. Ayya, Allah dai ya gafarta mata da rahama. Amin mamana. Kwanciya ta gyara ta ce, Umma, to me ta haifa? Ko da cikin jikin nata ta rasu ne? Amira na, ina ga za ki koma jami'a kiyo karatun jarida kam. Kai Umma, daga tambaya sai. Sallamar Ami ce ya katse masu fira, cike da murna Amira ta rungume ta tana cewa, wayyo Amina, na yi kewarki mara misaltuwa. Shafan sumar kanta ta, mama na, na fi ki jin kewar na, tun da gashi na taso da kaina bikonki.
Sunne kai ta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ja'ira, ashe kin san ba kyauta ba. Ɗagowa ta tana kare fuska da hannunta. Allah Ami, ba gudu ne ba, na dai ga kamar Umma tana cikin kewa ne, kin ga babu mai ɗebe mata kewa tunda duk kin kwashe mu. Only yayi Abdul kawai kika bar mata, kuma kin ga yanzu shi bai cika zama ba saboda yanayin aikinsa. Yawa mamana, sanar da ita gaskiya dai. Wataƙila ta hankalta ta bar min wani cikin ku. Umma ta ce tana dokawa Ami hararar wasa. Yar dariya Ami ta ƙaraso cikin falon, Amira na naƙe da ita kamar za ta koma ciki. Bayan sun gaisa, Ami ta gyara zamanta ta ce, "Yaya, na zo fa tafiya da ɗiyata ce, amma in kina son yara sai na dawo miki da su twins." A'a Aminatu, ai hidimar yan biyu sai ke, dan na san ko sati ba za su cika ba, hawan jini na zai tashi. Dariya suka sanya har da ita. Ami cikin wani abu mana, tun ɗazu kina ta labari kamar yaya Abdul ya miƙa ki ɗakin ɗauko rahotanni, ta ce da ita cikin dariya tare da ja baya. Ai da dai kin tsaya ki ga yadda zan fashe miki bakin maganar taki. Cikin dariyar ta nufi hanyar bedroom tana cewa, "Bari in yi wanka kafin ku kammala zancen zumuncin naku. Mama na ho, wata rana ta koma ziryan Sa'adiya, wata rana kuwa ta koma abban su wurin faɗa." Ke dai bari Aminatu. Ai yaran nan wata rana komai nasu komawa ke irin nata. Haka je Amila da ta yi magana, wallahi sai da na soma waige-waige ta nake ita ce ta dawo. Dariya Ami ta sa tana nuna Umma da yatsa. Murmusawa ta dan ita ma ta ji dariyar abin. Numfasawa Ami ta yi ta ce, "Ai yanzu mamana ta soma hankali tunda har my boy zai mata abu ta kasa kawo min ƙararsa. To wani abin ya yi mata hala. Ƙwace mata waya ya mana kuma ya karya mata sims duka, shine ta yi fushi ta gudo gidanki. Ni ma Amila ce ta bani labarin yanzun nan, shine na taho tafiya da ɗiyata. Ikon Allah, kin gani ma bata bani labarin ba sam. Ɗazun dare na tambaye ta ina wayar ta, sai ta ce min ta samu matsala. Kai masha Allah, ɗiyata ta soma hankali. Lalle zan ku bata tukuici mai tsoka. Ina jin mota zan saya masu su huta da aranta Asiya. Lalle kin samu aiki Aminatu, kina da kuɗin ne. Allah ya ba haka ba ne ba, kawai dai cikar burina shine na ga Amira cikin walwala. Baki ji yadda nake jin ni'ima ta wadaci zuciyata ba, dan ganin ta da na yi mata cikin farin cikin nan ma. Tabbas ni ma hakan na ji Aminatu. Allah dai ya ƙara mana dawwama cikin annashuwa ta har abada. Amin yaya. A daren ranar Asim ya dawo mata da wayarta tare da sabbin layuka wanda ya loda mata katin 5K cikin kowane layi. Amsa ta ba tare ta ce da shi cikanka ba, shi kam ya so ya ji muryarta ko da cikin masifar ta ce. Ganin ya ki ficewa ne a ɗakin sai ta yi dialing lambar Hafiz dan dama ta haddace ta. "Hello my Shona, I love you always." Ta furta cikin limshe idanu. Harara watsa mata tare da ficewa. Sauke wayar ta dan dama tun da ta kira ta ji ta switch off. Jan magana ne yasa ta yi kamar an ɗauka. Murmushi ta saki ta koma gefen gado ta zauna ta zuba tagumi. Wai shi nan da gaske kishin nawa yake yi komi? Ta yi tambayar cikin ranta. Tsaki ta ja ta juya hannun damarta ta kwanta tana mai gyara kwanciyarta. 2 months later. Maganar bikin su Amira ya kankama har an saka rana, nan da sati 5 masu zuwa za a sha shagali. Asim dai ganin an matsa masa ne ya fito da mata a haɗa da na 'yar uwarsa, sai ya gudu Abuja. Daga can ya fice zuwa Dubai. Ya makale a can, kullum sai cewa yake ya kusa dawowa, har dai su Abba suka gane ya tsare wa maganar aure ne. A can kuwa Asim rayuwa yake cikin kunci saboda ya san Amira ta yi masa nisa. Shi yasa ma ya kudurta ba zai dawo gida ba har sai an kammala shagalin bikin. Kwance take ta tsira wa silin idanu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka karanto tarin damuwa a tattare da ita. Zama Amila ta gefenta tare da ɗora hannunta saman lamp nata. Ajiyar zuciya ta saki tare da lumshe idanu. Ta matsa lips nata a hankali ta ce, "Allah kin bani tsoro sis." Kama hannunta Amila ta ta tashi ta zaune ta ce, "Sorry dear, ba da niyyar tsorata ki nai ba." "Ba komi yar uwa." Ta amsa cikin murmushi wanda da ganinsa na ƙarfin hali ne. "Sis Mira, me ke damun ki ne? Da kika keɓance kanki cikin ɗaki tamkar marainiya?" "Sis, ai na kusa zama marainiyar tunda ina dab da yin nesa da Amina. Ina son ganinta sosai sai an yi min izini." "Wannan haka yake, amma dai na san ba shine kaɗai damuwarki ba. Kina dai son ɓoye min ne." Ta ƙarasa maganar cikin tsare ta da idanuwa. Cijiyar lips nata ta tare da miƙewa ta nufi hanyar fita. Ta ja ta tsaya ba tare da ta waiwayo ba, ta ce, "Babban damuwa ta shine hawayen da na riski Amina yi jiya, Umma na bata baki. Suna gani na sai duk suka wayance kamar babu komi. Hatta da hawayen Ami ɓoye min tai, ta ki bari in gani. Nan ko bata san tuni na gani ba. Tambaya ta anan shine, shin me suke ɓoye mana wanda ba sa son mu san labarin?"
Tasowa Amila ta dafa kafaɗinta ta ce, yawan bincike wata rana yana janyo da na sani. Da haka ki kau da kunnuwanki da idanunki akan lamarin. Tabbas ni kaina na san akwai abin da ake ɓoye mana, amma ina tunanin bai shafe mu ba, dan da ya shafe mu dole za a sanar da mu. Da haka abin da nake so da ke shine ki yi watsi da wannan lamarin, ki dawo cikin walwalarki tun kafin Ami ta gano kina tattare da damuwa. Tamshi kenan sis, thanks. Allah ya mana jagorar na alkhairi. Amin amarya Hafiz. Hararar watsa ta cilla mata, face nata ɗauke da murmushi. Riƙe da hannun juna ko suka fito. Ami ta dube su ta sakar masa murmushi. Tana cewa ‘yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Ɗiyoyin Ami, Abba Abba tare da Umma. Da sassarfa suka isa inda take suka rungume ta. A tare suka saki dariya, Ami na taya su. A fusace Abba ya miƙe ɗaga wa Umma hannu. Ya isa Khadija, na ce ya isa. Ba za mu taɓa zama ƙananan mutane ba. Wasu cin Sadiya ba faɗar Allah ba ne ba. Ya kai ƙarshen maganar cikin tsawa. Duk suka zuba masa idanu, zuciyoyinsu na kai komo. Ƙara ɗaure fuska ya sassauta murya yana mai duban fuskar Abu. Ya ce, ina son ku yi nazari akan wannan lamari. Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye cikinsa, shi yasa duk muka sha'afa da zancen wasu nata, sai da aski ya zo gaban goshi. Sannan tunaninmu ya waiwayo kan maganar. To roƙota a gare ku shine dan Allah ku bar maganar mu fawwala wa Allah komi, dan shine masani akan dukkan komi. Ya fi mu sanin dalilin da yasa ya mantar da mu lamarin tun da ɗuminsa. Shiru wurin ya kowa da abin da yake sakawa a ransa. Shikenan yaya, mun bar wa Allah. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Abba ya ce cikin sanyin murya. Amin Habibu. Ai gara hakan a bar wa Allah kawai lamarin, sai kuma ya zo cikin salama. Jinjina kai suka yi cike da damuwa, barin ma Ami wacce take ta share ƙwalla. Zaune suke a inda suka saba zama, yau firan nasu babu armashi, sai rasa abin da ke damun su. Tsirawa juna idanu suka yi tamkar yau suka taɓa ganin juna. Ruhin raina, mene ne matsalar ki? Hafiz ya ce da ita kamar zai yi kuka. Ta motsa baki da ƙyar, notin mai shuna. Ina ji a cikina babu lafiya saboda tun jiya yake cikin kasala. Zuciyata sai harbawa take da zarar na tuno ki. Shi yasa ma na zo ganin ki ko zan ji sauƙi. Sai gashi ke ma ɗin sai a hankali. Motsa fingers nata ta yi suka ba da sauti. Ta kife kanta saman tebul da ke gaban su. Ta saki kuka a hankali domin tunda ta tashi take son yin kuka. A ruɗe ya miƙe ya ɗago ta, bai jira komi ba, ya manta a ƙirjinsa ya manna ta a ƙirjinsa yana shafar bayanta. Lamotai tana sauke ajiyar hat cikin dabara ta zame ta koma ta zauna. Ta kalle shi ta lumshe idanu. Cikin mutuwar jiki shi ma ya koma mazauninsa. Ta masu saurare.